Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Marorin Zuciya, wallafar Sadiya Muhammad Lima. Sosai jikin ciwon ma yayi sanyi, zuciyarta ta cinkushe, kwakwalwarta ta yamutse, ta ma rasa me ke mata daɗi. Zuciyarta ta kasa aminta da maganganun DJ, amma har ga Allah ta san gaskiya guda ɗaya ce, kuma shine aka sanar da ita. Yanzu DJ, menene mafita? Hannayenta ta riko ta ce, mafita guda ɗaya ce, ki yi watsi da lamarinsa kamar yadda ya yi watsi da naki. Ki ci gaba da addu'a, idan kina da rabo a makarantar nan za ki samu, kuma Allah zai kawo muku mafita. Duk lokacin da ya sake waiwayar ki, kada ki aminta da bin sa wani wuri, ki nuna tabbas sai ya gabatar da maganar ki a wurin iyayensa. Idan ba haka ba, kawai ku haƙura da juna har lokacin da ya shirya auren naki. Ta ce, anya DJ, zan iya yin haka kuwa? Kin fi kowa sanin yadda ya tsaya min a zuciya, ba na son abin da zai kawo matsala ko kuma saɓani tsakaninmu. Ta ce, Chioma, dan girman Allah ki daure ki jarraba idan har kina son gano gaskiyar Muhsin akan ki, kin ji? Ta ce, shikenan, zan yi iya ƙoƙari na. Shawarwari sosai DJ ta bata na yadda za ta tafiyar da al'amarin Muhsin. Sun jima suna hirarsu, daga bisani ta koma gida. Haka da dafi cewa ma ta ci gaba da gudanar da rayuwarta ba tare da gani ko ji daga Muhsin ba. Wasa-wasa an yi shortlistin sunayen duk ɗaliban da suka samu nasara, amma babu sunanta. Yanke jiki ta yi ta faɗi, sai da aka yayyafa mata ruwa ashe su ma ta yi. Babban tashin hankalinta, duk wahalar karatun da ta yi ya tashi a banza kenan. Babu sunan Cinyere, Zulfa, Aminu, Sakina da kuma Nafisa da dukkan waɗanda suka yi tutorial tare, sai Safiya kaɗai. Abin ya yi matuƙar razana ta, kuma ta ƙara tabbatar da cewa lallai abin akwai siyasa a ciki. Jiki a saɓale ta koma gida tana ta faman koke-koke. Yinin ranar kaf bata iya saka komai a cikin bakinta ba. Mama ce ta yi ta aikin rarrashi har ta gaji, ta zuba mata idanu. Aikin gabanta ta ci gaba da yi har zuwa wani lokaci tana kallon Chioma da take ta faman kuka. Kanta ta dawo ta ce, kin sanar da Shewa Gamu Hussein ɗan abin da ke faruwa, ko kuwa dai kina nan kina kukan naki? Cikin muryar kuka take magana da faɗin, mama, ya daina zuwa wurina, ya daina kiran wayata, gashi bana samun sa a waya, yaya zan yi da rayuwata? Na rasa abubuwa guda biyu mafi muhimmanci a gare ni a lokaci guda. Hannu mamanta ta naɗe a ƙirji ta ce, sai da na ja miki kunne akan wannan mutumin amma baki ji ba. Na hana ki tsananta soyayya a kansa amma baki ji ba. Na yi ta baki shawarwari amma kika mayar da ni tsohuwar banza. Saboda baki san mazan halin nan nasu ba, ba su da kirki, kuma ba su ɗauki yaudara a bakin komai ba. Yanzu idan zaki yi haƙuri ki cire rai a kansa, mu rungumi sana'ar mutu. Idan kuma zaki kashe kanki ne a banza, to ruwanki. Kina gani dai tunda papanku ya samu 5,000 ya sa kafa ya bar gidan nan shiru, bai sake dawowa ba, sai san ƙare tukunna. Ga Oji ina ta ƙoƙarin haɗa kuɗin sanawa ek an kusa rufe registration. Ina so idan ya gama ya fara zuwa koyon aikin hannu. Duka shiru amma babu hali. Ke kuma kin ƙi nutsuwa ki samu ɗan uwanki Inyamuri ku yi soyayya da shi, ko za a samu mai rage mana wahala, amma ina. Kin nace sai Hausa man kamar shi yana da babbar kujera amma baya iya buɗe bakin aljihu ya biya miki bukatunki. Allah ya sa ki dawo cikin hayyacinki da wuri, Chioma. Duk bayanan nan na mama babu wanda ya zauna a kwakwalwar Chioma, suna shiga ta kunnen dama ne su fita ta kunnen hagu. Kwanaki 3 cir Chioma na abu ɗaya, aikin kuka da rashin cin abinci. Kwatsam aka sake shortlisting na wasu sunayen wanda za a yi considering, ciki kuwa har da Chioma, Zulfa'u, Aminu da kuma Cinyere suna cikin waɗanda suka samu 49 da rabi. Ranar aka nemi su zo makaranta, kusan su su 50 ne za a sake yi musu oral exam. Duk waɗanda suka samu nasara a cikinsu su ne za a ɗauka. Aka ba su zuwa sati su dawo. Aiko Chioma ta koma ƙaramar mahaukaciya saboda karatu da addu'a. Ba ta ji ba ta gani, tana ɗaki ta duƙufa wajen yin karatu. Aiko ranar exam ɗin tun safe ta fita, bata saka komai a cikinta ba. Mama na ta yi mata addu'ar samun nasara. Gashi babu isassun kuɗi a gidan, jarinsu na shago ya lalace saboda ciki suke cin abinci. Har an kai abincin ma na neman gagararsu. Bata nuna wa mama babu isasshen kuɗi a hannunta ba, haka ta taka a ƙasa. Sai da ta yi tafiya mai tsayi sosai sannan ta samu abin hawa wanda zai kai ta adadin kuɗin da take da shi.
Ko da ta isa, ɗalibai an hallara har an fara sauƙin ta ma ba a kira sunanta ba. Wurin Zulfa ta zauna suka gaisa, kowa da abin da yake ayyanawa cikin zuciyarsa. Suna nan zaune aka kira Zulfa da wasu mutane uku suka shige. Shiru shiru kusan mintuna 30 suka fara fitowa. Bata samu magana da Chioma ba saboda su ne za su shiga. Wannan oral exam ɗin ya fi written exam da suka yi azaba, domin har external supervisors aka gayyato musu. Idanu sun yi yawa, haka zalika tambayoyi babu kakkautawa. Tun baka gama ba da amsar wani ba za a jefo maka wani, dama tsakiya za su saka ka, kana ji kana gani ake scoring naka. Tsiyataccen maki ɗaya kowane tambaya, idan rabi ka amsa baka ida ba to zero ce. Tun ciwo ma na ƙirga makinta har ta bari saboda zafin da aka haɗa mata da ƙyar ta sha. Kwar ta fito ta haɗa zufa sosai, ga yunwa kamar 'ya'yan hanjinta za su fito waje. Ba ta da ko biyar ballantana ta sha ko ruwa. A ƙasa ta ringa takowa daga makaranta har zuwa gidansu, wanda ya kai tafiyar kilomita 15. Ko da ta dawo gida ba a girka komai ba, gashi mama ta wuce kasuwa. Muhsin a wurinsa kuwa ba wai mantawa da ciwo ma yayi ba. Tana nan makale a cikin zuciyarsa ba kamar yadda ya nuna a zahiri ba. Chioma ta zama wani ɓangare na jikinsa, ba dai zai iya rayuwa ba sai da ita. Soyayya da ƙaunarta na gudana ne a cikin jini da tsokarsa. Dalilin da yasa ya ɗauke kafa a kanta kenan ya daina neman ta saboda halin da matarsa take ciki. Tana da shigar ciki wanda ya zo mata da matsananciyar laulaye. Yanzu ta kai ta kawo bed rest aka bata a hospital ma ba a gida ba, saboda cikin na bata matsala. Duk da cewa ƙarami ne, bai wuce sati 4 ba. Likitan da suka fara gani ya faɗa musu cewa ba ciki ba ne, ƙila fibroid ne. Sai da suka koma babban asibiti inda ƙwararren likitan mata ya duba Maryam da kyau, aka gano cikin a wajen mahaifa yake. Shine ya ba su bed rest a asibitin har sai cikin ya fita watanni 3 na farko. Idan ya shiga wata na huɗu sai su koma gida. Wani dalili ya sa ba shi da nutsuwa domin ya kwallafa rai akan cikin nan, gashi suna da sauran watanni 2 da za su yi a asibiti kafin su koma gida. Cikin ikon Allah sakamako ya fito, Chioma da Zulfa sun yi nasara, an yi consider nasu cikin masu ci gaba da karatu. Wani fam aka ba su wanda ke ɗauke da kuɗaɗen da za su kawo na uniform complete da sauran abin da ake buƙata. Chioma ta dawo gida jiki a saɓale saboda babu kuɗin a wurinta. Kuka kawai ta fashewa mama da shi tana ta yi mata bayani. Rungume ta mama tai tana faɗin, "Wannan ba matsala ba ne my daughter. Akwai kuɗi dama da nake tarawa na karatun Oji da zai biya, sai ya haƙura a baki ki ci gaba. Shi namiji ne, ya zauna a gida kawai. Na tabbatar idan Allah ya buɗa maki ko bayan rayuwa ta zaki kula da shi." Sun sha kuka sosai tsakaninsu har Oji ɗin ma ya aminta da wannan shawara. A ranar mama ta haɗa kuɗin wanda ko 5,000 ba su kai ba. Ba ta yi shawara da Chioma ba, ta sayar da rumfa, tebur da kuma bencinta na kasuwa, ta haɗo kuɗin, sauran kayan da suka rage a shago ta dawo da su gida. Murna Chioma ke ta yi ba tare da sanin inda kuɗi suka fito ba. Da farin ciki suka kwana har da Khadija saboda ta labarta mata. Washe gari ta kai kuɗin, aka ba ta uniform da takalmi da sauran abubuwan da ake buƙata. Wuri ɗaya suka zauna da Zulfa suna kallon sauran 'yan aji. Abin mamaki duk mashiririta marasa son karatu sun fi yawa, ciki ko har da Safiya. Ana sanye ne da fararen kaya sai ɗaga ƙafa ake yi. Duk malamin da zai shigo sai ya taya su murnar samun nasara da ba su shawarwari akan su mayar da hankali. Domin yanzu ne za a yi karatu, wanda suka yi a baya ba komai ba ne, so mun taɓa ne. Bayan da aka fita break Zulfa ke bawa Chioma labari ai a hostel take kuma ɗaki ɗaya suke da Safiya. Shawarwari suka bawa junansu, Zulfa na janta a jiki. A dole sai ta bi ta zuwa hostel ɗin. Ɗakuna ne madaidaita masu kyau da tsari, komai a tsaftace. Zulfa ta ce, "Kin ga kayana ban haɗa stuff ɗina ba saboda da safen nan na zo da su, sai mun fito aji tukunna sannan zan gyara komai. Amma akwai miyar stew da mami na ta yi min na zo da shi, kuma akwai bread, kawai mu ci sannan mu koma class." Akalan rayuwar Chioma yanzu ya canja gaba ɗaya saboda halin rashi da suka shiga. Babu shago, babu abinci, sai abin da ba a rasa ba. Fada sosai ta yi wa mama saboda sayar da shagon da ta yi ba da sanin su ba. To amma ya suka iya, sai haƙuri. Yanzu ta kai ta kawo makarantar ma wani lokacin a ƙasa Chioma ke zuwa, babu ci bare sha. Sai abin da Zulfa ta san mata, shi ma tana ƙoƙarin kauce mata amma ina. Akwai da suna test ta zo makaranta a ƙasa. Ko da ta iso har an kammala test ɗin. Ta yi ta yi wa malamin magiya ya bata amma ya hana saboda jin zafin abin da ya faru. Wayar da ta kai kasuwa ta sayar ₦2,000 domin su tallafa wa kansu. Ta gaji da ajiyar waya da tunanin ganin kiran mu Hussein amma shiru. Bata wani tsaya a makaranta ba a ranar, kasuwa ta shiga ta sayo madara da shuga isasshe sai dan cefane da ta yi musu sannan ta dawo gida.
Gidan su Khadija ta nufa aka sarrafa madaran nan, nan take kuwa suka yi abin su mai yawa, ta ƙirga akwai riba idan an sayar. Washe gari da wuri ta isa makaranta a abin hawa. Ta ce wa Zulfa ta taya ta tallan abin nan da ta kawo na sayarwa. Abin ka da yayi kyau sosai a tsaftace, ₦10 10. Nan take aka saye, maza da mata har ana nema. Zulfa ta ce da break tafi hostel su yi domin tana da madara da shuga da yawa. Ai kuwa haka suka sake yi, aka saye shi nan take. Ta tashi da riba mai yawa, ta ware wa Zulfa kuɗinta, amma Fafar ta ƙi karɓa. Saboda ta lura cewa ma na cikin damuwa, buƙata da matsin rayuwa, amma tunda bata sanar da ita ba, kawai ta zuba mata idanu. Su ma ɗin ba wani hali ne da su ba, rufin asirin Allah ne kawai. Wasa-wasa sana'ar cewa ma ta bunƙasa har ta fara fakejin 'yan ɗari ɗari ana saya. Zuwa gaba aka fara har pak ɗin ɗan 500 500. Shawara Zulfa'u ta bata akan ta haɗa da yin popcorn da aya mai shuga da kuma sauran small chops. Ta ce jarin nata bai kai ba, amma idan wata ya ƙare aka fara ba su allowance ɗinsu wanda aka yi alkawari ₦22,000, to da su ne za ta yi amfani ta bunƙasa wannan sana'ar tata. Gashi tana son biya wa Oji ƙone ƙone tun da WAEC ya wuce. Kullum cikin godewa Allah take yi da godewa sana'ar ta. Domin a ciki suke samun abin da za su rufa wa kansa asiri daidai gwargwado, a ci abinci komai ƙanƙantarsa da rashin daɗinsa. Sana'ar da Chioma ke yi ya tallafa wa rayuwarsa ainin ci da sha duk a ciki suke yi, gasar lalurorin yau da kullum. Alawar madara, gullisuwa da kuma mandula. Zama da DJ duk ta koyi irin waɗannan abubuwan saboda shine sana'ar ta ita ma makarantar su take kaiwa. Sai gashi a lokaci guda na Chioma ya fi nata bunƙasa, tana fakejin abinta ₦100, 200 da kuma 500, duk wanda kake so sai ka ɗauka. Zamanta da Zulfawu kuwa hakan wani hikima ce daga Ubangiji, ba addinin su ko al'adar su guda ba. Hasali ma Zulfa cikakkiyar Bahaushiya ce gaba da baya, wacce ta fito daga gidan yawa, sai gashi Allah ya haɗa jininta da Chioma, wacce a baya haushinta take ji saboda Aminu. Idan ta shiga makaranta, kafin su tashi takan biya ɗakin su Zulfa ta huta har su ci abinci. Safiya dai ko kallo ba su ishe ta ba saboda abin da ya faru a tsakaninta da Chioma. Iyayenta sun ja mata kunne sosai da shiga rigima. Da ƙyar da suɗin goshi, babanta ya aminta aka yi mata follow up na exam ɗinta. Kusan ₦100,000 ya kashe saboda a gyara mata. Watanni 3 cir da fara karatu har ana shirin yin semester exam. Daga shi kuma za su fara first hospital practical ɗinsu. Mutane da dama masu kawo ziyara makarantar na maitar son cewa ma, amma bata ba su fuska ba. Tsoron soyayya take yi da kowa saboda zuciyarta is broken into pieces a sanadin Muhsin da ta kwalla faranta a kansa, amma shiru kamar an shuka dusa. Babu shi, babu labarinsa. An sanya lokacin auren DJ ƙarshen shekara da sun rubuta final exam ɗinsu. A ɓangaren su Muhsin kuwa, watanni 3 Maryam ta yi a asibiti ana ba ta kulawa ta musamman. Tun kafin Ramadan har aka fara azumi aka kammala zuwa sallah a gadon asibiti ta yi shi. Yanzu ana saura wata 2 sallar layya aka sallamo su. A tsakankanin zaman sa asibiti aka yi auren Kairat silently, babu wani dogon shagali saboda aƙidar abbansu cikakken malamin addini ne kuma Ahlus sunna. Garin Abuja aka wuce da ita inda mijinta ke aikin gwamnati. Ta bari Inat da kewa saboda mace ce mai nutsuwa, tausayi da kulawa da kuma kyautatawa. Duk da suna da mai aiki, amma yawanci ita ce ke kula da girki da gyaran gida. Haulat ce dai mai shiryan son jiki da kasala. Baka cin amfaninta sai iya gulma kawai. Idan ka ga yadda Maryam ta koma yanzu, kamar ka taba ta jini ya fito a jikinta saboda tsabar kulawa da samun hutu. Hankalinta kwance sai dan abin da ba a rasa ba. Hassana sistar ta aka bata su zauna tare a gidan saboda kulawa da hidimarta har lokacin haihuwa yayi wanda aiki za a yi mata. Dawarsa gida, Muhsin ji yayi kamar an sauke masa wani nauyi da ke saman kansa. Saboda yana ta neman wayar Chioma amma baya shiga. Ko da ya aika kasuwa wasu ne ke zama a rumfar, sai hankalinsa ya tashi, zuciyarsa ta ayyana masa to ko sun bar garin ne. Ya bincika makarantar, an ce babu sunan Chioma a cikin list ɗin waɗanda suka ci exam. Nan ya shiga damuwa ainin, gashi ana ibadar azumi, baya son tsananta bincike, ya san babu tantama idan ya haɗu da ita wannan lokacin ibadarsa za ta yi rauni. Domin tun lokacin da ya fara taba jikinta, ji yake yi idan ya haɗu da ita ba zai iya ƙyale ta ba, dole sai ya taɓa ta. Wani abu ne ke ingiza shi akan ya tafi gidan nasu kawai. Cike da ƙarfin gwiwa ya shirya tsab da yamma ya ɗauki makullin motarsa zai fita. Maryam ta dube shi ta ce, "Sai kuma ina zaka je ranka ya daɗe?" Ya ce, "Akwai abin da zan yi ne. Amma ba zan jima ba, ki kula da kanki kin ji, da kuma umban ɗinmu. Hassanansi a kula min da iyali na kin ji." Bai jira amsar ta ba ya fice. Hassana ta bi shi da addu'ar Allah ya dawo da shi lafiya. Kwafa Maryam ta yi, Hassana ta ce, "Lafiya ne yaya Maryam?" Harara ta banka mata ce, "Lafiyar ce ta kawo haka munafuka kawai, har da wani addu'a kina ganin mutum zai tafi wurin hira."
Hannu take tafawa ta ce, "Kai yaya Maryam, wai don girman Allah har yanzu baki daina wannan mugun ɗabi'ar ba? Zargi fa babu kyau, zato zunubi ne ko da ya zamanto gaskiya. Zargi a cikin aure kin san hukuncin hakan sarai." Ta ce, "Ki lallacin rufe min baki mara kunya kawai, ni zaki gaya wa maganar banza akan gaskiya ta? Idan baki yadda ba, ki hawa ne ta sau ki bi shi ki gano inda za shi. Wallahi ko rantsuwa na yi ba kya bi na bashin kafara, wurin yarinyar nan zai tafi." Kwantar da murya ta yi ta ce, "Yaya, na san halinki tun muna gida, duk abin da kika zarga sai ya tabbata, amma wannan aure kike yi, ki yi ƙoƙarin danne zuciyarki. Idan ma da gaske yana neman ta ne, ki yi addu'a Allah ya kawo ƙarshen zamansa da ita, idan babu alkhairi a ciki, idan kuma akwai alkhairi to Allah ya." Ai bata ƙarasa ba, ta sauke mata wasu zafafan maruka. Ta ce, "Allah ya sauke shi a kanki idan kin yi aure, muguwa kawai, amma ba a gidana ba. Domin kishiya ta yi hagu, ni kuma na yi dama, ni da ita har abada wallahi." Cikin ɓacin rai Hassana ta bar wurin, bakinta na mata zugi tana zancen zuci. Allah ya san ba dan darajar iyayensu ba da babu dalilin da zai kawo ta zaman gidan Maryam, domin tun suna gida dama babu jituwa tsakaninsu. Ko da Muhsin ya buga mota ya bar gidan, sai da ya sauke wata ɓoyayyar ajiyar zuciya. Maryam tana so ta zame masa katangar ƙarfe tsakaninsa da cikar burinsa kan Chioma, amma insha Allah sai ya rinjaye ta. Kofar gidan su Chioma ya jiye motar, amma ya rasa ta ina zai fara saboda watanni 3 cir ba wasa ba ne. Layin ta ya sake gwadawa amma bai shiga ba. Idanu yayi ta bazawa ko zai ga koda Oji ne ya aike shi cikin gidan, amma shiru, gashi yamma na yi. Gajiya yayi da zama, yanke shawarar shiga da kansa. Gidan shiru kamar babu kowa, haka yake ta shigowa har ya hango Chioma zaune gaban murhun gawayi tana yin alewar madara. Bata ji motsinsa ba saboda hankalinta kacokan yana kan abin da take motsawa. Jin hannun mutum kawai ta yi a saman kafaɗarta, ihu ta saki ta ja da baya har sai da murhun ya wuntsula gefe ya zube duka da kaskon. Waro ido waje ta yi cike da mamakin wanda ta gane tsaye yana mata murmushi. Hannu ta ɗaga tana nuna shi da yatsa, ta kasa furta komai sai hawaye ne kawai da ke wanke mata fuska. Yayi fresh. Haskensa har sheƙi yake yi, da alamar hankalinsa a kwance yake. Hannayensa ya ware mata alamar ta shigo ya rungume ta. Girgiza kai take yi tana ja da baya-baya har ta isa falonsa da sauri ta mai da ƙofar ta rufe. Kansa ya kwantar a saman ƙofar yana bugawa a hankali. Faɗi yake, "Baby love, dan Allah ki saurare ni. Kin san ba zan miki haka da ganganci ba. Akwai dalili mai girma. Ina son ki wallahi, ina son ki soyayya mai tsanani. Duk inda nake, komi nake yi, soyayyar ki na dan makale a zuciyata. Na zo ne ki kula da ni sahibata. Ina cike da shauƙin sanki, ƙaunar ki na barazanar tarwatsa rayuwata. Don Allah ki dubi halin da nake ciki, kar na zauce kin ji." Ka sake ciwo ma ta yi tana sauraron sa, zuciyar tana bugawa sosai, idanunta a rintse, kalamansa na ratsa dukkan ilahirin jikinta. Amma wani ɓangare na zuciyar tana gargaɗinta, tana tunano shawarwarin Dija akan Muhsin. Allah ne ya nufa zai ganta, da ba zai samu kowa a gidan ba. Church za su tafi dukkaninsu, sai ta ce su wuce za ta biyo su idan ta gama abin da take yi. Tunda sai dare sosai za a dawo. Gashi tana son yin karatun exam saboda tun safe take wucewa makaranta. Magiya da daɗin baki sosai Muhsin ya bi cewa ma da shi har ta buɗe masa ƙofar. Zama ya yi ɗan nesa da ita gudun abin da zai je ya dawo. Ya ce mata, "Me ke faruwa na garin farko na kasuwa wasu ne a ciki, sannan kuma wayar ki koyaushe a kashe?" Ta ce, "Mun sayar duka saboda karatuna da sauran lalurar yau da kullum." Cike da bacin rai ya dube ta ya ce, "Me yasa zaki yanke wannan ɗanyen hukuncin ba tare da izini na ba? Idan baki same ni a waya ba, ai kin san office ɗina, kuma kin san gidan Mahmud. Ba za ki je ki yi masa complain ba? Sai ki saka kanku a damuwa saboda abin banza ina raye? Ko kin manta na ce ni zan zamo gatanki, zan kula da dukkan bukatunki na rayuwa?" Cikin kuka ta ce, "Ina kake so in saka rayuwata bayan ka tafi ka bar ni a lokacin da na fi kowa buƙatar ka? Shikenan sai na zuba idanu karatuna ya lalace saboda kawai baka kusa?" Labarin irin wahalhalun rayuwa da suka shiga tun lokacin har kawo yanzu ta bashi. Sannan ta ce, "Kaga yanzu watanni 3 kenan da sanya uniform, amma allowance ɗinmu bai fito ba. Sana'ar nan ta rufa mana asiri sosai, muna komai cikin rufin asiri, kuma a haka har na biya wa Oji ne ko." Bacin ransa ya nuna sosai ya ce, "Karatu ne ya kai ki makaranta ko talla? Daga irin haka sai ki koma tallan kanki ko? Daga rana mai kamar ta yau, ba na son na ƙara gani ko jin kina yin wannan abubuwan banzan wai sana'a. Duk abin da kike nema a duniyar nan zan yi miki shi tun daga yanzu har zuwa ƙarshen rayuwarki insha Allah. Don haka ki taso mu je ki zaɓi wayar da kike so." Nan take ta manta da dukkan damuwarta. Ƙuryar ɗaki ta shige ta sauya shiga suka fito, rufe falon ta yi ta je musu makullin a inda suke ajiyewa sannan suka tafi. Muhsin jin kansa yake yi kamar wani sabon ango, hannunsa cikin na Chioma tana ta zuba masa hirar soyayya mai daɗi.
Waya daidai da zamani ya zaɓar mata domin kunya ta hana ta zaɓa. Daga nan wurin shopping suka shiga, ya zaɓa mata dogayen riguna masu kyau na mutunci saboda ba ta da wadatattun kaya. Natan ma sun koɗe kuma duk sun ɗangale. Ta nuna masa cewa tana da ra'ayin hijabs, duk da cewa uniform suke sakawa, amma tana so. Saya mata yayi, har kayan abinci sai da ya saya daidai ƙarfinsa. Ya kwaɗaita ainin da jikinta, baya jin zai iya haƙuri ya ɗauke kai. Haka kawai wata zuciyar ya ayyana masa su tafi hotel, ba dan ya saba da yin hakan ba ko kuma halinsa ba ne, kawai son zuciya da ruɗin shaiɗan la'ananne. Baya jin kodar a zuciyarsa na wani wanda ya sani ya gan shi, duba da motarsa sananniya ce a gurare daban-daban. Har ciki ya isa ya baka motar, jikinta a matuƙar sanyaye take bin sa da idanu saboda tsabar tsoro da fargaba. Ya ce mata, "Ki jira na nan, ina zuwa, kin ji?" Tana gani ya fice zuwa reception. Ya ɗauki lokaci sosai har aka fara kiran sallar magariba. Dawowa ya ce, "Mu je ciki ko?" Rufe motar yayi, suka jero ana bin su da idanu har suka isa ɗakin da aka ba su. Ya miƙa mata makulli ya ce, "Zan je masallaci, ki jira ni kin ji." Budewa ta yi ta shige, ta zauna a gefen gado tana karanta wasiƙar jaki. Bayan an yi da sallah, ya biya mota ya ɗauko wayar da ya siya mata ya nufo ɗakin. Jin ana bugawa ya sa ta tambayi wane ne, ya ba ta amsa sannan ta buɗe. Ya ce, "Matsoraciya kawai, babu abin da zai faru da ke a nan gurin." Yana maganar yana jona mata wayar a caji. Yana gamawa ya cire rigar jikinsa, daga shi sai singlet da boxer, ya janyo ta jikinsa. Wasanni yake da sassan jikinta a gaggauce, tun tana nokewa har ta fara sakin jiki duba da hidimar da yake yi da ita, sai ta ji ba za ta iya hana shi ba. Sai da ya yamutsa ta san ransa zuwa wani lokaci, sannan ya murgina gefe yana mai da numfashi. Kallo ya bita da shi, tana da kunkune a gefe sai shashshekar kuka take yi. Da kyar sai ta kansa ya ce, "Matso nan baby love, menene na kuka? Ko na miki abin da ba kya so ne?" Kai ta girgiza masa. Ya ce, "Share hawayenki da sauri, ki watsa ruwa mu tafi, in sauke ki a gida kada a neme ki ko." Kasa motsawa ta yi. Ganin haka sai ya fara shiga ya watsa ruwan sannan ya fito. Da ƙyar rashi ta shiga ban ɗaki da kayanta. Shiryawa ya yi a gaggauce saboda kiran wayarsa da Maryam ke yi babu gaggautawa. Cewa ma bata ɗauki lokaci ba ta fito saboda a tsorace take kada Musin ya nemi yin wani abu da ita. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade